Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin hailala. Ma'ana mutum ya riƙa gani na cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, kamar yadda ahlullahi suke ɗaukarsa suke kiransa da suna zikiri. Idan mutum ya ga yana zikiri, zikirin da yake faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah yake faɗa. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 44, harful ta'i, babi da yake magana akan babu ta'i. Yake cewa duk wanda ya ga yana yin la ilaha illallah, hakika Allah zai shirye da shi, in kuma yana cikin shiriya zai ƙara samun kusantuwa da Allah. Duk wanda ya ga a cikin mafarkinsa yana faɗin la ilaha illallah, hakika mai ma zai mutu akan shahada, ƙila kashe shi za a yi, ya mutu ya zamanto ya samu shahada. Idan kuma ya zamanto yana cikin wani al'amura da yake yiwuwar yana cikin shauƙin su tabbata, to insha Allah za su tabbata. Kuma zai samu lada akan irin wannan kiran la ilaha illallah ko da a mafarki ya ga yayi, in yana cikin baƙin ciki zai fita. Sannan Allah zai tsallakar da shi daga dukkan abun ɓacin rai, zai samu buɗi ta inda baya zato. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.